A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, kamar yadda kuke gani, mun sha gaya muku ko muna gaya muku, wallahi azim wahabiyawa makiya manzo Allah ne. Wa'ina su Jalo Jalingo sun hauro sun zo duniya ba don komai ba saboda su ci gaba da bayyanar da ƙiyayya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma iyalan gidan annabi. Wallahi azim, idan ba mu bi umarnin annabi ba, wallahi ran alƙiyama za mu tashi aikinmu babu shi. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Wallahi al'azimu, koyarwa annabi, in ba mu koma mun bi koyarwa annabi ba, wallahi za mu tashi ran alkiyama ba mu ba Allah, ba mu ba manzan Allah. In ba mu ainihin bi koyarwar manzan Allah ba, wallahi al'azimu ba zaman lafiya duniya da lahira. Koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: taraktu fikum thaqalaini ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di abada, sai ce kitaballahi wa itrati ala baiti. Na bar muku abubuwa masu nauyi guda biyu, matuƙar kun yi riko da su, wallahi ba za ku ɓace ba har abada. Sai annabi ya ce kitaballahi wa itrati, littafin Allah da iyalan gidana, da iyalan gidana, ahlu baiti. Amma yanzu kwata-kwata wahabiyawa sun zo sun yi ƙasa da darajar sai na Rasulullahi, sun yi ƙasa da darajar iyalan gidan annabi, sun bayyana darajar sahabban annabi sama da ainihin iyalan gidan annabi. Sahabban annabi masu daraja ne, sun zauna da annabi, amma wallahi al'azimi iyalan gidan annabi sun fi kowa, iyalan gidan annabi sun fi kowa daraja. Iyalan gidan sai na Rasulullah sallallahu suna sama da kowa a duniya. Wallahi al'azimu, duk wanda bai riƙe jirgin gidan annabi baran alkiyama zai tashi, wallahi al'azimu ya yi tashi a tutan babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: alu baiti ka safinatu nuhin, man tamassaka bihim faqad naja. Yan gidana kaman jirgin ruwan annabi Nuhu ne, wanda ya riko da su ya tsira. Shi yasa mu Tijjanawa muka yi maza maza muka zo muka riƙe jirgin Shehu Tijjani, domin Shehu Tijjani ɗaya ne daga cikin jikokin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Kuma wannan koyarwan annabin idan ba a riƙe ta ba, wallahi ana cikin masiba. Idan ba a riƙe wannan koyarwan annabi, ana cikin bala'i. Yanzu dai bari ku ƙara tabbatar da wannan Jalo Jalingo, wallahi tallahi maƙiyin annabi ne, maƙiyin iyalan gidan annabi ne, maƙiyin Imamu Ali ne, maƙiyin Sayyidina Ali ne, ƙanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari in samu ku ji gurɓatacciyar magana yake faɗa akan sahabbin nan kuma ahlu baitin rasulin nan, wanda manzon Allah yake cewa: Aliyu minni wa ana minhu. Ali daga gare ni ne, ni daga Ali nake. Amma wa'innan ku tabbatar da makiya manzon Allah ne. Daman da shi da haifan sun zagi, daman shi wannan Jalo Jalingo kowa ya sani ya zagi Sayyidina Aliyu, wanda annabi ke cewa: la yuhibbuhu illa mu'minun wa la yubghiduhu illa munafiqu. Ba mai san Aliyu sai mumini, ba mai kin Aliyu sai munafiki. To ya tabbata wa'innan wahabiyawa su Jalo Jalingo, wallahi azima addinin sa addinin manafinci ne. Addinin su Jalo Jalingo wallahi ba addinin san annabi Muhammadu ne. Amma bari ku ji abin da yake faɗa akan Sayyidina Aliyu, bari ku ji.
Kuma yawancin sahabban duka sanannu tuba suka yi. Shi kansa Ali ibn Abi Talib ai tuba yi daga kafirci ya dawo musulunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ka karanta tarihinsa, abin da za a ce shine farkon wanda ya tuba cikin yara da basu balaga ba. Shine farkon wanda ya tuba cikin yaran da basu balaga ba. To menene a ciki? Gyatumarsa Fadimatu Sa'adiyya Al-Hashimiyya, matar Abu Talib, ita ma tuba ta yi. Gyatumarsa tuba ta yi daga kafurci ta dawo musulma, ko musulma ce har abada har kullum.
To ‘yan uwa, wannan kalmar da ya faɗa, kalmatu haƙƙin lakin urida bihal baɗil, kalma ce ta gaskiya amma wurin furta ta akwai ƙiyayya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Akwai hadisai waɗanda suka tabbata daga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama akan Sayyidina Ali. Shi Sayyidina Ali, sabon manzo Allah sallallahu alaihi wa sai Abubakar sun shiga addinin musulunci da girman su ne. Shi kuma Sayyidina Ali shine mai ƙarancin shekaru a cikin su. Shi ya taso a gidan annabi, ya riska musulunci ne. Shi ba wai a'a, domin shi yana ɗan ƙarami ya taso a gidan manzon Allah ya riska musulunci. Kamar yanzu misali, mu yanzu mun taso ne a cikin musulunci, mun riska iyayenmu, ba za a ce mun ansa musulunci ba.
Akwai hadisai guda biyu, amma hadisin da ya fi inganta, ya fi cancanta ka dangana shi ga Sayyidina Aliyu bin Abi Ɗalibin, hadisin da ya fi danganta shine hadisin Ibnu Ishaq. In akwai daraja manzala sallallahu, akwai hadisin Ibnu Ishaq, hadisin da Imamu Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad nasa, hadisin da Ibnu Ishaq ya rawaito, ya ce qala Ibnu Ishaq summa kana awwala zakrin minan nasi amana bi rasulillah. Sayyidina Aliyu shine farkon mutumin da ya fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin mutane maza. Sayyidina Aliyu shine farkon wanda ya fara imani da manzon Allah, wa salla ma'ahu, shine farkon wanda ya fara ainihin, shine farkon wanda ya fara yin sallah tare da manzon Allah. To jingina wannan hadisin shi yafi inganci da ka fito ka ce wa Sayyidina Aliyu ai da kafiri ne, da ba musulmi bai, daga baya musulunta. Shi sai Ali ya taso ne a cikin kulawan manzo Allah, kuma za mu kawo hadisi da yake tabbatar da haka. Domin ka je ka duba hadisin da Sayyidina Aliyu, Habbatul Urani, hadisin Habbatul Urani, Habbatul Urani ya ce samitu Aliyan yaqul. Babba ne daga cikin manya-manyan makusanta Sayyidina Ali kuma masoya Sayyidina Ali, kuma babba ne daga cikin ainihin masu nuna ma Sayyidina Aliyu ƙauna. Yace samitu Aliyan, naji Sayyidina Aliyu yana cewa ana awwalu rajulin sallama a rasulillah, ni ne farkon mutumin da na fara yin sallah tare da manzo Allah, farkon mutumin da na fara yin sallah tare da manzo Allah. Amma saboda su nuna kaskantar da Ahlul Bait Rasulullah, ba za su karanta irin wa'annan hadisan ba, sai dai su ɗauko wasu kalamai marasu daɗi. Yanzu dai ku ji, ku ji, ku ji dai wannan maƙiyin manzon Allah, ku ji abin da Jalo Jalingo yake faɗa akan Sayyidina Aliyu, ku ji. Saboda Allah, in mun gaya muku Wahabiyawa ba sa son Annabi, ku rinka ganin kaman a'a, muna kaurar zance ne a gare su. Wallahi tallahi Wahabiyawa ba sa son Annabi. Wallahi wannan su Jalo Jalingo musulmai ne da rigan kafirai ne da rigan musulunci. Domin wallahi tallahi Annabi ya ce la yuhibbuhu illa mu'minu wa la yubghidu illa munafiqun. Ba mai son Sayyidina Aliyu sai mumini, ba mai kin Sayyidina Aliyu sai munafiki. Wannan kalmar da kaji Jalo Jalingo ke faɗa, kalma ce wacce yake faɗanta cikin zuciyar shi. Daman akwai ra'ayin zagin Sayyidina Aliyu da shi da mahaifiyarsa Fadimatu binta Asdin, da shi da mahaifiyarsa Fadimatu binta Asdin, mata ita Sayyidina Aliyu bin Abi Talibin, Allah ya ƙara masa ainihin rahama. Ƙiyayya ce, Wahabiyawa ba sa son Annabi. A wurin Ibnu Taimiyya suka koyo wannan muguwar baƙar ta'ada, wannan ƙiyayya na Sayyidina Ali. Wannan littafin kun gan shi, gashi nan, Minhajus Sunna. Kun ga Minhajus Sunna nan, ƙiyayyar Sayyidina Aliyu da cin mutunci Sayyidina Aliyu tab a cikin wannan littafi na ainihin Ibnu Taymiyyah al-Harrani. To anan suka koyo. In banda haka, sai Sayyidina Ali bin Abi Talibin, babban sahabin nan da manzo Allah yake cewa ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha, ni ne birnin ilimi, wallahi Aliyu shine ƙofa. Man arada al-madinata falyati min babiha. Duk wanda zai je ainihin birni, wajibi ne sai ya bi ta ina? Sai ya bi ta ƙofa. Sai ya bi ta ƙofa. A Sayyidina Ali, mutumin nan, sahabin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wani saƙo, ba'atha fulanan bi surati Tauba fa ba'asa Aliyan khalfahu fa akadhaha minhu, qala la yadhhabu biha illa rajulun minni wa ana minhu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya aiki wani mutumi da surat, ya aiki wani sahabi da suratu Tauba, sannan sai ya aiki Aliyu a bayan sa ya ce ka je ka ansa wannan suratu Tauban. La yadhhabu biha illa rajulun minni wa ana minhu. Ba wanda ya kamata ya tafi da ita ya je ya isar da ita face wani mutumin da ni shine shi ni ne, Sayyidina Aliyu. Amma ka ji irin abin da wannan mugun bakin ba Wahabi, barin ƙara maimaita muku ji. Wahabi abin da yake faɗa, barin ƙara maimaita muku ku ji.
Kuma yawancin sahabban duka sannu tuba suka yi. Shi kansa Ali ibn Abi Talib ai tuba yi daga kafirci ya dawo musulunci. In ka karanta tarihinsa, abinda za a ce shine farkon wanda ya tuba cikin yara.
Wallahi, wallahi, wallahi babu wani tarihi da ya tabbatar da Sayyidina Aliyu ya aikata wani mummunan aiki a baya ya dawo ya tuba. Wallahi babu, wallahi tallahi. Walam yashrab kamran, Sayyidina Aliyu bai taba shan giya ba. Walam yasjud lil asnami, Sayyidina Aliyu bai taba sujjada ga gunki ba.
Tun da yake, ballantana ma ya tuba. Shi Sayyidina Aliyu ya taso ne a cikin musulunci kamar yadda mu ne yanzu ai ba tuba muka yi ba. Mun taso ne mun ga iyayenmu a cikin musulunci. To Annabi shi ya rena Sayyidina Aliyu. Bari in tabbatar maka da hadisi, ya kai jahili, ya kai jahili, maƙiyin Ahlul Baiti, maƙiyin Ahlul Baiti. Wallahi tallahi duk wanda yake kin Ahlul Baiti ba zai shiga aljanna ba, wallahi alazim. Kamar yadda baƙin jahili Musa Sadal Izala ya fito ya ce wai bai ga inda Allah ya ce a so Ahlul Baiti ba, bai ga inda Allah ya ce a so Ahlul Baiti ba, saboda tsabagen daƙiƙanci na Musa Asadal Izala. Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ba zan tambaye ku lada ba sai soyayya ga makusantata. Wai ba da aka ce a so Ahlul Baiti ko a bi su ba. To ai idan Allah ya ce ka so mutum, ya ce ka bi shi. Al-muhabbatu aula, soyayya aula min al-ittiba. Ita soyayya ita tafa ainihin bi, domin baka son mutum ba za ka bi shi ba. In baka son mutum ba za ka bi shi ba, sai ka so mutum kake bin shi. Saboda haka soyayya ya fi bi. Shi yasa ka ji Allah ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In kun ce kuna son Allah to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To ba kowa ba ne yake bin manzon Allah da zuciya ɗaya. Soyayya, soyayya wallahi tallahi tafi biyayya. Soyayya tafi biyayya, domin wallahi da yawa za ka samu waɗansu suna bin ka amma saboda abin duniya ne, saboda abin duniya ne. Akwai wanda za su bi ka in dai bi ne saboda, amma kuma soyayya in za a yi ta ana yin ta saboda Allah ne. To bari mu tabbatar maka da kai Jalo Jalingo, kai ba ƙaramin kasir gumin bakin jahili ba ne, kai ba ƙaramin kasir gumin maƙiyin Ahlul Baiti ba ne. Bari ka ji abin da ainihin hadisi ya tabbatar, hadisin da ainihin Habbatul Urani ya rawaito, hadisin shi kanshi menene Ibnu Ishaq din shine ya ce wa kana mimma an amallahu bihi ala Ali. Yana daga cikin abin da Allah ya ma Aliyu falala, ya mai ni'ima. Allah ne ya ni'imta Sayyidina Aliyu, sai dai ku mutu. Ya ku Wahabiyawa makiya Ahlul Baiti, wallahi sai dai ku mutu. Allah ya ni'imta Ahlul Baiti, kuma wallahi tallahi ko kun ki ko kun so, muna nan muna jiran Imamu Mahdi Muntazir wanda zai zo, wanda in ya zo Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce la yamla alla arada qisdan wa adala. Imamu Mahadi yana zuwa sai ya cika duniya da adalci. Imamu Mahadi sai ya cika, kuma wallahi zai zo. Annabi ya faɗa Imamu Mahadi jikan Annabi Muhammadu ne, yana nan zuwa, kuma in ya zo wallahi duk maƙiya Ahlul Bait kun shiga uku. Dole dai jagorancin sai ya dawo cikin gidan Ahlul Baiti, sai ya bar gidan Umayyawa, sai ya bar gidan Yazidawa, wanda har yanzu akwai ƴaƴayensu, har yanzu akwai danginsu, ga sunan Wahabiyawa masu rena Ahlul Baiti, masu cin mutuncin sharifai, masu cin mutuncin jikokin Annabi. To wallahi al'azimu, wallahi al'azimu, wallahi al'azimu, Imamu Mahadi zai dawo. Imamu Mahadi zai zo kamar yadda manzo Allah ya faɗa, Imamu Mahdi Muntazir yana nan zuwa. To saboda kai Jalo Jalingo maƙiyin Annabi ne, maƙiyin iyalan gidan Annabi ne. Gashi hadisin Ibn Ishaq ya ce wa kana mimma an amallahu bihi ala Ali bin Abi Talib. Daga cikin abubuwan da Allah ya ni'ima wa Sayyidina Ali dan Abu Talibin, annahu kana fi hijri Rasulillahi qabla al-islam. Tun kamun musulunci da yana ƙarƙashin manzon Allah. Shi ba wai a'a, shi musuluncin ya zo ya same shi a ciki. Shi Sayyidina Aliyu yana ɗan ƙarami, yana ɗan ƙarami aka bai wa Sayyidina Rasulullahi annabta. To kaga shi ba sai ya ce a'a, shi daman a gidan musulunci ya taso, kamar yadda mu yanzu mun taso a gidan musulunci, dole sai an jaddada mana kalmar shahada tukuna za mu shiga musulunci. To haka Sayyidina Aliyu. Sayyidina Aliyu asalin shi musulmi ne, sauran sahabbai kuma musulunta suka yi. Amma da yake ku maƙiya manzon Allah ne, maƙiya Ahlul Baiti ne, za ku rinka sake baki akan janibin Ahlul Baiti. Kuma wallahi al'azi, Allah Allah fi Ahlul Baiti. Haka Annabi ya koma ya koma lahira yana ina haɗa ku ga Allah, ina haɗa ku ga Allah, ina haɗa ku ga Allah akan Ahlul Baiti na. Amma da yake ku maƙiya manzon Allah ne, ba ku da buri kullum ku faɗi mummunan magana ga Ahlul Baiti. Wallahi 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 duk wanda ya mutu da ƙiyayya Ahlul Baiti a cikin zuciyarsa, wallahi ya mutu da ƙiyayyar manzon Allah. Duk wanda ya mutu yana ƙin Imam Ali, duk wanda ya mutu yana ƙin Ahlul Baiti Rasulillahi, wallahi ya saba umarnin Annabi. Taraktu fikum sakalaini ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu min ba'di abada, kitaballahi wa itrati. Abinda Annabi ya ce mu riƙe littafin Allah, sai mu riƙe iyalan gidansa. Haka Annabi ya faɗa. Mu riƙe littafin Allah, sharadi na farko kenan, wa itrati, da iyalan gidansa.
Suwaye iyalan gidan Annabi Muhammadu? Bari mu ji suwaye. Suwaye iyalan gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Bari ku ji, bari ku ji, bari in karanta muku, bari in karanta muku ji waye iyalan gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Suwaye iyalan gidan Annabi? Wannan hadisi Amr bin Maimun, hadisi ne na Amr dan Maimun, Allah ya kara masa yadda, ya rawaito. Hadisin na da tsawo. Qala libani ammihi ayyukum yuwalini fid dunya wal akhirah. Annabi ke tambaya ga cikin ainihin ‘'ya'yan babbanninsa, ayyukum yuwalini, waye zai zama ainihin majibincin lamarina, fid duniya, a nan duniya, wal akira, da lahira. A lokacin Sayyidina Aliyu na wurin. Qala Ali, qala wa aliyun ma'ahu jalisun. A lokacin Sayyidina Aliyu na zaune a wurin. Fa abau, kowa ya shiru, ya kasa cewa komai, kowa ya shiru. Faƙala Ali, sai Aliyu ya ce, ana uwali ka fi duniya wal akira, ya Rasulallah, ni ne zan jibinci lamarinka a duniya, kuma ni ne majibincin lamarinka a lahira. Ni ne kalifanka a duniya, ni ne kalifanka a lahira. Ni ne babban masoyinka a duniya, ni ne babban masoyinka a lahira. Kala, sai Annabi ya ce, anta waliyyi fi dunya wal akira, ya Ali, wallahi kai ne majibincin lamarina a duniya, kuma kai ne majibincin lamarina a lahira. Fatarakahu, sai ya bassa. Summa aqbala ala rajulin minhum, sai ya fuskanci wani mutum daga cikin su. Faƙala, sai ya ƙara cewa, ayyukum yuwali ne fid duniya wal akira. Annabi ya dan bar gaban Sayyidina Ali, sai ya dan fuskanci wasu jama'a daga cikin ainihin jama'an da suke wurin, sai ya ƙara tambaya, ayyukum yuwali ni fid duniya wal akira, waye wanda zai jibinci lamarina a cikin ku a duniya da lahira? Fa abau, dukkan su kowa ya shiru, ya kasa cewa komai. Faƙala Ali, Ali dai ya ƙara cewa, ana uwalika fi duniya wal akira, ya Rasulallah, wallahi ni ne zan jibinci lamarinka, ni ne kalifanka, ni ne masoyinka a nan duniya, ni ne masoyinka a lahira, ni ne masoyinka a lahira. Ƙala wa akaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam saubahu, sai manzon Allah ya riƙe tufan Ali. Annabi ya riƙe tufafin Ali, da ya riƙe tufafin Ali, fa wada'ahu ala fa akaza Rasulullahi saubahu, Annabi ya riƙe tufafinsa, ya Rasulallah, ya riƙe tufafinsa, fa wada'ahu ala Ali, sai ya je ɗaura wannan tufafin akan Ali, wa Fadima da Fadima, wa Hasanin da Hasan, wa Hussein da Hussein, ya lulluɓe su, ya ɗaura wannan tufafin a kansu. Sai ya ce, inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bait wa yudahhirukum tatheera. Kawai dai Allah tabaraka wa ta'ala yana nufi ya tafiyar muku da ƙazanta ahlul baiti, ya ku iyalan gidana, wa yudahhirukum tadhira, ya tsarkake ku tsarkakewa. To da wannan ne da ayar Qur'ani, kamar yadda aka samu wani daƙiƙi ana kiran shi Ibrahim Khalil a ainihin Kano, shi ma ya fito ya ce wai Fadima bintun Rasulullahi tana al'ada. Ni mai ɓarota na zo na tabbatar mai da jahilcin shi cewa shi da ƙiƙi ne, na kawo mai hadisai ruwayan ahlus sunna barkatai wanda suka tabbatar da Fadima wallahi ba ta al'ada, ba ta taɓa al'ada ba. Kuma Fadima ta fi na Maryamu daraja har a wurin Allah. Fadima ta fi na Asiya. Fadima ta fi dukkan wata mace a duniya daraja, wallahi wallahi, banda mamar Annabi Muhammadu, banda mamar Annabi Muhammadu, amma duk wata mace a duniya Fadima ta fi ta daraja. Duk wata mace a duniya da ka sani, wallahi tallahi, ran alkiyama Fadima ita ce sarauniyarsu a cikin aljanna. Fadima ita ce sarauniyarsu a cikin aljanna. To amma da yake wannan Ibrahimul Khalil shi ma da ƙiƙin daƙiƙai ne, wai yake cewa wai na Maryamu wai tafi na Fadima daraja. Hattara, hattara Ibrahimul Khalil, hattara. Fadima ta fi kowa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Fadimatu sayyidatu nisa'i ahlil jannati, ita ce shugaban duka matan aljanna. A cikin matan aljannan kuwa hadda Asiya, a cikin matan aljannan nan kuwa hadda Maryamu, duka suna cikin. Fadima ita ce shugaba. Amma saboda daƙiƙanci irin naka, ka zo ka ƙaryata wannan hadisin na Annabi. Sannan ga aya, Allah ya tabbatar da cewa ya tsarkake su tsarkakewa. Idan za a ɗauki mujarradin wannan ayar, za a ce ahlul bait gabaki ɗaya masu tsarki ne, babu wani mai najasa a cikin shi, ba wani mai najasa a cikinsu. Ko mun san Allah ya gaya mana al'ada najasa ne, Allah ya ce kuma ya tsarkake ahlul bait, babu najasa a tattare da su. Al'ada najasa ce. Wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa aza fa'tazilun nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna tayadhuranna fa idza tadaharna fatuhunna min haisu amarakum la inna Allaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin nisa'ukum harsul lakum fatu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum. Wannan Allah tabaraka wa ta'ala shine ya tabbatar.
Al'ada ƙazanta ne, amma su Ahlul Baiti Allah ce wai dahirukum, na tsarkake ku tadhira, tsarkakewa. Kaji ma saboda a tabbatar maka da ainihin tsarkakewa ne sai aka kawo a ka'idan ainihin nahau, sai aka samu maf'ulun mutlaq. Ana kiran shi mafa'ulun wa dahirukum tadhira, na tsarkake ku tsarkakewa. Kuma duk inda kaga mafa'ulun mutlaq ya shigo cikin magana, shi ma yana nuna maganar nan fa mai ƙarfi ce, ba ta wasa ba ce. Na tsarkake ku tsarkakewa da gaske. Allah ya tsarkake iyalan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Amma saboda baƙin ciki da hassada bai tsaya nan ba, ya dira kan Fadimatu binta Asdin, wanda ita ce mamar Sayyidina Aliyu, wanda ranan da ta yi wafati Sayyidina Rasulullahi sai da shiga har kabarin ta ya kwanta. Manzo Allah sai da shiga har kabarin ta saboda isarta ya kwanta da darajarta. Amma ka dubi wannan bakin bawahabi, wallahi alazim, Jalo Jalingo, in baka tuba ba, wayannan kalamai da kake jingina wa Annabi da iyalan gidan Annabi da iyayen Annabi, wallahi alazim, wuta ta ko ta cika sai an yi maneji da kai. Wa'innan da kuke ganin su musulmai ne, mushrikai ne da rigan musulunci a jikinsu. Wallahi al'azimu, duk wanda yake bin addinin Wahabiya, duk mai bin addinin Wahabiya, wallahi tallahi ran alkiyama zai tashi littafin shi babu komai. Domin wallahi tallahi, Malam Aminu Daurawa ai ya gaya muku, yace ba komai bane ainihin tauhidi face girmamawa ga Sayyidina Rasulullahi. Duk tauhidin da ya zama babu girmamawa ga Annabi, ga iyalan gidan Annabi, ya zama aikin banza, ya zama aikin banza. To saboda haka ina mai tabbatar muku da cewa wayannan mutanen babu komai a tattare da su illa ƙiyayyen Annabi, babu komai a bakin su illa ƙiyayyen Annabi, babu komai a rayuwarsu illa ƙiyayyen Annabi, babu komai a ainihin tare da su illa ƙiyayyen Annabi. Bari ku ji, Sayyidina Aliyu fa shine sadaukin nan da an fita yaƙin Tabuka, wa karaja fin nasi fi gaswati Tabuka. Annabi ya fita da mutane zuwa yaƙin Tabuka. Faƙala lahu Aliyu, sai Aliyu ya ce masa: akhruju ma'aka ya Rasulullahi, zan fita tare da kai. Annabi yayi niyya zai fita yaƙin Tabuka, sai Sayyidina Aliyu ya ce: akhruju ma'aka ya Rasulullahi, ni ma ina so zan fita tare da kai ya annabin Allah. Faƙala lahu nabiyullah, sai Annabi Muhammad ya ce wa Sayyidina Ali, faƙala lahu nabiyullah la, sai Annabi ya ce: a'a, ba za ka fita tare da ni ba Aliyu, ka zauna, ba za ka je ba. Fa baka Aliyu, Aliyu ya ta kuka, Aliyu ya ta kuka. Fa qala lahu, sai Annabi ce: ka daina kuka ya kai ƙanina, ka daina kuka. Amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Ba ka so ka zama a matsayina kamar matsayin Haruna a wurin Annabi Musa? Ai zan bakka ne saboda kai ne khalifa na, kai ne zaka jibinci lamari na in bana nan. Duk abin da nake yi bayan na tafi wannan yaƙin, kai zaka zauna a matsayina. Wannan hadisi ne ingantacce. Ya ku Wahabiya, ba kwa son guji ana faɗan Ahlul Baiti. To wallahi za mu da social media, mu za mu faɗa Ahlul Baiti, domin Ahlul Baiti sun fi mana kowa a duniya. Banda Annabi, wallahi tallahi babu kaman Ahlul Baiti Rasulillah. Banda Annabi, wallahi na gaya muku, na kuma na ƙara na gaya muku, wallahi tallahi ɗan ƙarami daga cikin Ahlul Baiti ya fi Abubakar, ya fi Umar, ya fi Usmanu. Ɗan ƙarami, Imamu Mahadi Almuntazir da zai zo, duk ya fi sabon Annabi Muhammad daraja, domin jinin Annabi ya fi jinin kowa. Inda jini ne sai su ba suna da irin tasu keɓantaccen darajar da Allah ya ba su, amma wallahi tallahi Sayyidina Abubakar bai kai Imamu Mahadi daraja ba. Wallahi tallahi Sayyidina Umaru bai kai Imamu Mahadi daraja ba. Wallahi tallahi Sayyidina Usmanu bai kai Imamu Mahadi daraja ba. Dan ƙarami daga cikin Ahlul Baiti, wallahi tallahi inda jinin Annabi ne, wallahi tallahi ya fi dukkanin sabon Annabi Muhammad daraja a wurin Allah. A wurin Annabin ma ya fi su, domin da Annabi zai tafi bai ce ku riƙe sahabbaina ba, bai ce ku na ba ku riƙe sahabbaina ba, a'a, ba inda Annabi ya ce gashi zan tafi ku riƙe sahabbaina. Cewa ya taraktu fikum saqalaini, na bar muku abubuwa masu nauyi guda biyu. Sai ya ce kitaballahi wa itrati ahla baiti, littafin Allah da kuma iyalan gidana ahlu baiti na, su ne nace ku riƙe bayan na mutu, ku riƙe su, in ji manzon Allah. Ma in tamassaktum bihima, matuƙar kun yi riko da su, to wallahi tallahi ahlu baiti sun fi kowa, saboda su ne Annabi ya mana koyi mu riƙe.
Sannan ya ce ahlu baiti ka safinatu Nuhi, 'yan gidana kaman jirgin ruwan Annabi Nuhu ne, man tamassaka bihim faqad naja, wanda ya riko da su ya tsira. Shi yasa mu 'yan Tijjanawa muka yi riko da Shehu Tijjani. Shehu Tijjani jikan Annabi Muhammad ne, zai ja mu ya kai mu wajen Nana Fadima, Nana Fadima ta kai mu wajen Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ba mu dawo tafarkin Ahlul Bait ba, wallahi tallahi ba za mu gushe Yahudawa suna cin galaba akan mu ba. Duniya in ana son zaman lafiya, a dawo tafarki na Ahlul Baiti, a dawo tafarkin da manzon Allah sallallahu alaihi ya ba da umarni a riƙe. Dama mu akai muke mu Tijjanawa, domin abin da yasa muke son Shehu Tijjani, abin da yasa muke bibiyan Shehu Tijjani, Annabi ne ce ku riƙe su Shehu Tijjani, domin Shehu Tijjani jika ne daga cikin jikokin Annabi Muhammadu. Ma in tamassaktum bihima, matakar kuka yi riko da Ahlul Baiti na, kuka yi riko da ainihin littafin Allah, lan tadillu min ba'di abada, ba za ku ɓace a bayana ba. To kai ina ahlul baitin da ka riƙe? Sai Shehu Tijjani ma zagin shi kake, wallahi kai asara. Mu dai ga jirgin da muka shiga, jirgin Shehu Tijjani. Shehu Tijjani zai ɗauke mu ya kai mu wajen Imamu Husaini, ya kai mu wajen Imamu Hassan, Imamu Hassan da Husaini su ɗauke mu su kai mu wajen Nana Fadimatu Zahra, Nana Fadimatu Zahra ta kai mu wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Kai na jirgin da ka riƙe? Wallahi Wahabiya, in ba ku zo ku riƙe jirgin Ahlul Bait ba, na rantsi da Allah ba za ku shiga aljanna ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Domin Annabi su ya ce a riƙe, Annabi Ahlul Bait ya ce a riƙe. Ga wannan hadisi ni mai ɓaro ta na kawo, in akwai wanda ya isa ya zo ya ce wannan hadisin bai ingantacce ba ne, ya zo ya karyata shi. Eh, kitaballahi wa itrati Ahlul Baiti, na ni zan tafi in baku, in ji Annabi, amma in na tafi na ina baku umarni ku riƙe abubuwa guda biyu. Abin nan na farko shine littafin Allah, na biyu kuma su ne iyalan gidana. Wahabiyawa ba ku da aiki sai zagin ma iyalan gidan Annabi. Ba wani ba wani ba babu wani, billahi lazi, babu wani jinin Annabi da Wahabiya suke so sai sun zage shi. Yanzu wannan bakin ba Wahabiyan da ake kiran shi a Ahmad Gumi a garin Kaduna, ba cewa dan an kashe Imam Hussein sowat ba, dan an kashe Imam Hussein sowat, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce Husainu haza yuqtalu zulman, Husainu wannan wanda zai kashe shi azzalimi ne, za a kashe shi dan zalunci. Kaga ko duk mutumin da Annabi ya ambace shi da azzalimi, Allah ya tsine ma wannan mutumi albarka, Allah ka tsine ma Yazid albarka, domin Annabi ya ambace shi da azzalimi, domin ya kalle Imam Husaini ya ce Husainu haza yuqtalu zulman, Husainu nan za a kashe shi dan zalunci. To meye nufin ka, meye tunaninka da mutumin da Annabi ya ambace shi da azzalimi? Sannan kuma ranan da aka kashe Sayyidina Hussein, wallahi al'azim, duk inda ka haƙa a garin Karbala, Karbun wa bala, a nan ƙasar Kufa, a nan ƙasar Iraki, wala duk inda ka duba jini ke tsirarowa, sama te baki kiran saboda tsabagen bala'in da ainihin ranar ya faru. Wallahi al'azim, saboda Hassan da Husaini a duniya Annabi bai taɓa son wani abu bayan mamar su faɗi ba kamar su ba. Wa'innan Hassan da Husaini, sai na Rasulullahi tun da yake bai taɓa miƙa wa ɗaya daga cikin matan shi bakinsa sun tsotsa sun kama haltar shi sun sha miyan Annabi ba. Amma wallahi al'azim, waɗannan Hassan da Husainu, saboda ƙaunar da Annabi ke musu, shi ya shayar da su abin da ya fi nono daɗi ta bakinsa. Idan Alhassan ya zo fadan Annabi, idan Annabi ya miƙa mai halce, wallahi ba mu san me yake tsotsa ba, wani abu ne yake tsotsa mai daɗi har sai ya gama sha, har sai ya gama sha ya ƙoshi. Idan Imamu Husaini shi ma ya kama halcin manzon Allah, wani abu ne yake tsotsa har sai ya sha ya ƙoshi. Wa'innan bayan Allah, amma haka aka samu Wahabiyawa, wallahi tallahi za ga mutanen da suka kashe wa'innan mutanen, Wahabiya goya musu baya suke, har ma sa ma 'ya'yansu sunan mutanen nan suke yi. Ni wallahi da in haifa ɗa in sa mai suna Yazidu, gara na haifa ɗa na sa mai suna Kalbun, gara na sa mai suna Kalbun, li'anna al-isma ya ta'assar al insan, domin suna yana tasiri akan mutum. Sai na Rasulullahi ya ce idza sammaitumul walada Muhammadan fa akrimu. Duk da dai wannan hadisin sun raunana shi, sun ma ce hadisi ne maudu'i, domin sun saba Wahabiyawa da almajiran Ibnu Taymiyya, duk hadisin da ke nuna darajar manzon Allah sai su ce hadisin ƙarya ne. In dai yana nuna kadari na manzon Allah, za su ce wannan hadisin ƙarya ne. In ku hadisi yana nuna kaskanci ga manzon Allah, za su ce wannan hadisin gaskiya ne. To wannan hadisi ne na Annabi wanda Ibn Taymiyyah da shi da almajiransa kaɗai suka rawana wannan hadisin, saboda hadisin na nuna girman Annabi. Annabi ya ce idza sammaitumul walada Muhammadan fa akrimuhu, in kun ambaci suna da Muhammad to ku girmama shi. Wa ausi'u lahu fil majalisi, in ya zo wuri kuna wurin ku yalwata mai samu wurin zama. Wala tuqabbihu lahu wajha, kar ya zo ku daure mai fuska. Wannan hadisin yana nuna darajar Annabi, amma sun ce wannan hadisin mai rauni ne. Ba ma mai rauni ba, hadisin ƙarya ne. Wahabiyawa, duk abin da ke nuna darajar Annabi, Wahabiyawa sai sun nuna abin nan kankani ne, kankani ne. Eh.
To ka sa ma ɗanɗanka suna Yazidu, wallahi gara ka sa mai suna kalbin kare. Saboda wannan Yazidin shine ya kashe jaki ma. Annabi ya canza ma jaki suna daga Yazidu zuwa Ya'fur. Annabi ya mallaki jakuna a rayuwarsa guda biyu. Na farko, Muƙauƙis sarkin Misira, lokacin da ya musulunta ya aiko mu da manzon Allah kyautan abubuwa guda uku. Na farko shine likita, na biyu Mariyatul Qibtiyya mama Ibrahim al-Mu'azzam dan manzon Allah, na uku kuwa ya aiko mu da manzon Allah jaki, ana kiran jakin nan Ufairu. Annabi ya mallaki jakuna guda biyu, ɗaya sunan shi Ufair, ɗaya sunansa Yafur. To shi kuma wannan Yafur ɗin da kanshi ya kawo kanshi gidan Muhammadin Rasulullah. Annabi na fitowa ƙofar gida kawai sai ya ci karo da jaki. Annabi ya ce, "Ma za ta huna ya himar, me kake yi anan ya jaki?" Ya ce, "Ya Rasulullahi, ka ganni mu 60 ne a cikin tsatsanmu, 59 duk annabawan Allah sun hawa bayan su, ni kaɗai ne wani ƙaton Bayahudi yake hawa bayana. Abin yana min baƙin ciki ya Rasulullah, saboda ƙaunar da nake maka ni na gudo wajenka ya Rasulullahi, ina son ka." Annabi ya ce, "Ya sunanka ya kai jaki?" Ya ce, "Sunana Yazidu bin Hisham." Annabi ya ce, "A'a, sammaituka ya afuran, daga yau na canza maka suna, na sa maka suna ya afur." Me yasa annabi ya canza ma jakin nan suna? Kuma in kana son kaga wannan kissan, ka je ka duba cikin littafin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya zaka gani. Annabi ya ce me yasa? Annabi ya ce, ka san dalilin da annabi ya ce sammaituka ya afuran, na canza maka suna daga Yazid bin Hisham ka koma suna ya afur? Me yasa annabi ya canza mai suna? Saboda Yazidu sunan maƙiyin annabi ne wanda zai kashe jikan annabi Muhammadu. Jaki ma annabi ya canza mai suna daga Yazidu bin Hisham ya mai da shi ya afur. To saboda haka lallai ilallau innan wahabiyawan wallahi tallahi maƙiya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Jalo Jalingo bai san annabi. Ka duba Fadima bintu Asdin, mamar Sayyidina Aliyu, mai daraja, mai kima, mai albarka, wacce zahida ce, wacce abida ce, wacce kamila ce, wacce qanita ce, amma ita kanta bai ƙyale ba sai da ta kanta. To ina wannan zai samu rahama Jalo Jalingo? Wallahi alazim, in dai iyalan gidan annabi burin ku taka su ko, wallahi alazim kuna kallon kiyama za ta zo, wallahi sai dai ku gan mu a cikin ni'ima. Wallahi alazim, wallahi alazim, wallahi alazim. Sai annabi yake cewa, ya Ali, ya kai Ali, a matar da an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa, ba ka san ni ka zama matsayinka a wurina kamar matsayin Haruna ne a wurin annabi Musa? Ka san lokacin da annabi Musa ya tafi ganawa da Allah, ya zaɓi mutane 70 a cikin Banu Isra'ila, waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Lokacin da ya zaɓi mutum 70 ya je ganawa da Allah, ya bar Haruna ya zama shine kalifansa. To annabi yake tambaye sayyidina Aliyu, ya Ali, baka son ka zama matsayinka a wurina kamar matsayin Haruna ne? Eh, ni yanzu in na tafi yaƙin Tabuka ka tafi kuma wa zai kula min da al'ummata? To ai kai ne ya kamata ka kula da al'ummata bayan bana nan. Saboda haka ni yanzu zan tafi yaƙin Tabuka, ya kai Aliyu, kai kuma ka tsaya ka jira ka kula min da al'ummata. Shine abin da hadisin yake bayani. Eh, illa annaka lasta bi nabi. Eh, sai dai kai ba annabi ba ne, kai ba annabi ba ne, amma dai kai matsayinka wuri na kamar matsayin Haruna ne. Eh, ila annahu la yanbaghi an azhaba illa wa anta kalifati, ba zai yiwu ba ni in tafi sai kai ka zama khalifa na. Wannan hadisi, wannan kana so ka ga wannan hadisin, ka duba cikin wannan littafi mai suna Manaqibu Ali wal Hasanaini wa ummihima Fadima. Gashi Manaqibu Ali, ma'ana darajan Ali, wala wanda ya wannan littafin ma sunan shi Kadimul Kitabi was Sunna Muhammad Fuad Abdul Baqi. Duk da akwai wani jahili da na gani, ina gaya musu, wanda ya wannan littafin ma ahlus sunna ne, yake danganta shi wai dan shi'a ne wannan littafin. Kuma wanda ya wannan littafin ma ahlus sunna ne, wanda ya haɗa waɗannan hadisan da suke nuna darajar sayyidina Aliyu da darajar Imam Husainu da darajar Imam Al-Hasanu da darajar Nana Fatimatu Zahra. An gane ko? Sunan shi menene? Sunan shi Muhammad Fuad Abdul Baqi, wanda sunan shi ma Khadimul Kitabi was Sunna. Amma ya kawo wannan hadisin, kun ji dai abin da ya faɗa a cikin wannan hadisin: illa annahu la yanbaghi an azhaba, bai kamata in tafi ba, illa wa anta kalifati, face kai ka zama khalifa na. Ma'ana duk abin da zan yi bayan bana nan kai ne za ka yi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma sayyidina Ali. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce ma sayyidina Aliyu, anta waliyyi fi kulli mu'minin ba'di, kai ne majibincin lamarin kowane mumini a bayana, kai ne majibincin lamarin kowane mumini a bayana. A wannan rana manzon Allah ya faɗa ma sayyidina Aliyu wannan maganan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, akwai inda annabi ya faɗa yace suddu abwabal masjidi.
Duk ƙofofin masallaci a kulle, gaira babi Ali, ƙofa Ali kawai za a bari. Kowa a kulle mai kai ya shigo ranan. Kowa a kulle mai ƙofa, amma gaira babi Ali, banda ƙofan Ali. An gane ko? Banda ƙofan menene? Ali. La ilaha illallah. Alin nan da annabi yake cewa man kuntu maulahu fa inna maulahu Ali. Duk wanda na zama majibincin lamarinsa, Ali majibincin lamarinsa ne. Wannan sahabin mai girman daraja shine za ku rinka wulakantawa, ya kuma kiyaman za Allah. Ya ku wahabiyawa, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Idan ka ci inda Ibnu Taymiyya ya hawan kawara akan wannan hadisin saboda yana faɗan darajar Sayyidina Ali, wallahi zaka sha mamaki. Wahabiyawa ba sa son Sayyidina Aliyu, wahabiyawa ba sa son iyalan gidan Annabi Muhammad. To mu kuma wallahi alazim muna nan kamar da muka gaya muku tun da muka hauro social media, kun shiga uku wahabiyawa. Ni mai barota na sa ku a gaba kenan, kuma wallahi kuna kallo da hujjoji, sai dai ku rasa yadda za ku ci gaba da zage-zage da hujja. Za mu rinka ba da hujja na ilimi akan jahilcinku da ƙaryanku da manafincinku da kuma ainihin ƙiyayyarku ga Ahlul Baiti. Duk abin da kuka sani, wallahi tallahi mu ba masu ado da littattafai ba ne, ba muna yin ado da littattafai ba ne, wallahi ba ado muke da su ba. Mun tare da ne littattafai don mu ba da kariya ga janibin annabi. Mu mun yadda mu rasa rayuwarmu, wallahi muna yi kuma tsakaninmu da Allah saboda ƙaunar mu ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Zuciyata tana ƙuna na ga wani ya taɓa janibin annabi. Zuciyata tana ƙuna na ga wani ya taɓa ainihin janibin ahlu baiti rasulillah, kamar yadda wannan baƙin algungumin azzalimin ba wahabe Jalo Jalingo. Saboda haka Jalo Jalingo, wa'innan hadisai da suke nuna darajar Sayyidina Aliyu da iyalan gidansa baka san su ba ne, ko kuma ka sani kake takewa saboda ƙiyayyarka ga Ahlul Baiti, saboda ƙiyayyarka ga Ahlul Baiti, saboda ƙiyayyarka ga Ahlul Baiti. Sayyidina Aliyu yana faɗa hadisin Ubbad bin Abdullah, yana cewa ana Ali qala ana Abdullah. Idan ka ji annabi ya ce Abdullah bayan kansa, to ni ne yake kira da Abdullah. Wa aku Rasulillah, kuma ni ne dan uwan manzon Allah. Wa ana siddiqul akbar, ni ne as-siddiqul akbar. Akwai as-siddiqu, to amma akwai kuma as-siddiqul akbar. Shi ma'anan al-akbar harfu tabdil ne in ji malaman nahawu. Akwai abin da ake cewa harfin tabdil, shine akbar, a'azam, afdal, ana kiran shi harfin tabdil in ji malaman nahawu. To in akwai Abubakar Siddiqu, to wa ana siddiqul akbar, ni ne siddiqul akbar. Allahu akbar. Kaga mukamin siddiqu ya wuce mukamin siddiqul akbar, ya wuce mukamin as-siddiqu. An gane ko? Wa ana siddiqul akbar, ni annabi ya ambata da cewa mai gasgatawa, mafi girman mai gasgata annabi Muhammadu. La yaquluha ba'adi illa kazzabun, babu wanda za a jingina ma wannan maganan a bayana wallahi sai makaryata, sai makaryaci. Wannan ni ne annabi sallallahu alaihi ya tabbatar min da wannan maganan. An gane ko? Sallaitu qabla nasi li sab'i sinin, sai da muka yi shekara 7 muna sallah da manzon Allah kamun kowa ya sallah. Sallaitu qabla nasi li sab'i sinin, sai da muka yi shekara 7 muna sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi kamun kowa ya zo ya sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allahu akbar, Allahu akbar. Kun ji fa me wannan irin wannan darajar ne zaka samu wanda zaka je yana cewa inni la aktumu min ilmi jawahirahu kai la yaral haqqa zu jalin fayubtitina bi jawhari ilmi law abumu bihi laqila li anta mimman ya abdul wasana walasta halla rijalun muslimuna dami yarawna akba ma yatunani hasana. Imamuna Aliyu, wanda duk wani ilimin ma'arifa da muka samu muka kwankwada muka sha, mun samo shi ne daga ƙirjin Sayyidina Aliyu. Babu ulumi rasulillah, kofan ilimin annabi. Duk wani sahabi da ka sani Sayyidina Aliyu ya fi shi ilimi. Duk wani sahabi dukka Sayyidina Aliyu ya fi sayyidina Abubakar ilimi, Sayyidina Aliyu ya fi sayyidina Umaru, Sayyidina Aliyu ya fi sayyidina Usmanu, Sayyidina Aliyu ya fi dukkanin sahabban annabi ilimi, domin annabi ne ya faɗa ya ce ana madinatul ilimi, ni ne birnin ilimi, wa aliyun babu ha, Aliyu shine ƙofa. Man aradal madina, duk wanda zai je birni, faliyata min babi ha, wajibi ne ya fita ƙofa. Sayyidina Aliyu shine kofan ilimin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Hatta ilimin ma'arifa ya sha daga annabi, almu ko mun sha daga Sayyidina Aliyu. Zaka ji yana cewa ni la aktumu min ilmi jawahirahu, wallahi ina ɓoye wani irin ilimi na jauhari, diamond ɗin ina ɓoye shi, Kai la yaral haqqa, saboda kada ya ga gaskiya, zu jahalin, ma'abocin jahilci, fa yuftitina, ya fitine mu. Bi jawhari ilimin, akwai wani diamond na ilimi, lau abu mu bihi, da zan yi furuci da shi, laqila li anta min manya abdul wasana. Imamu na Ali ce da sai an ce mu ina cikin masu bautan gumaka. Walasta halla rijalun muslimuna da mi, da wasu mazaje sun halatta jini na, ya rauna akbaha ma ya tuna ni hasana, har ma su rinka ganin mummunan abin da suka aikata a gare ni ai kyakkyawan abu ne a gare su. Saboda haka ya haku Wahabiyawa, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa, ku dawo tafarkin Ahlul Baiti. Duk wanda bai riƙe tafarkin Ahlul Baiti baran alkiyama, wallahi tallahi zai yi da na sani. Shi yasa mu Tijjanawa muka zo muka riƙe tafarkin Shehu Tijjani. Shehu Tijjani na sahabban Shehu Tijjani nan jikan Annabi Muhammad ne, amma ka samu Wahabiyawa ko ba ku riƙe tafarkin ba, kuma kun zo kuna zagin Shehu Tijjani. To alwalad sirru abi, wallahi da sirrin mahaifinsa ne. Duk wanda ya zagi Shehu Tijjani ran alkiyama sai da ya sani. Shi yasa Shehu Tijjani yake faɗa: man sabbana wa lam yatum mata kafiran. Duk wanda ya sake ya zage mu ya mutu bai tuba ba, wallahi zai mutu kafiri. Fa wailul liman qad sabbas jambi wa itrati. Azaba da masifa da bala'i ya tabbata ga wanda ya zage ni ko ya zage ainihin hatta almajiraina. Duk wanda ya zagi almajiransu, wallahi wallahi almajiraina, ni Shehu Tijjani, wallahi ran alkiyama bala'i da musiba ya tabbata me ya tabbata a gare shi. Hadisi ya tabbata, mun ji dai da kunnen mu yadda Jalo Jalingo ya ce masa Sayyidina Aliyu munafiki. Ina tabbatar ba wanda bai ji ba. Sai Bashir Umar Attijani, ina da tabbaci kai ma kaji. Ina da tabbaci sai dai Bashir Umar Attijani kaji inda Jalo Jalingo ya ce sai na Aliyu munafiki ko? To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hadisin Abdullahi Aljadali ya ce da kaltu ala Ummi Salama, wallahi na shiga wurin Ummu Salama. Eh, wallahi na shiga wurin Ummu Salama. Na shiga wurin Ummu Salama, faqalat li, sai Ummu Salama take ce min: ayusabbu rasulullahi fikum? In za ku bari ana zagin Annabi a cikin ku? Eh, wallahi ga sunan Ummu Salama, Wahabiyawa suna zagin Annabi. To Sayyidi Bashir Umar Attijani ya ce lallai ya ji. To na san duniyar da suke sauraron mu yanzu haka su ma sun ji wannan bakin mugun azzalimi da kuke ganin hotonsa da ake kira Jalo Jalingo, yadda yake sai na Aliyu munafiki ne. To bari ka ji abin da ainihin Ummu Salama take cewa: ayusabbu rasulullahi fikum? Shin yanzu za ku bari ana zagin manzon Allah a cikin ku? In ji Abdullahi Aljadali. Qultu, sai na ce ma'azallah, ina neman tsari ga Allah, au subhanallah, ko kuma cewa yayi subhanallah, au kalimatan nahawaha, ko kuma wata kalma ya faɗa kamar haka. Qalat, sai ta ce sami'tu rasulallah, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kure yana cewa man sabba aliyan faqad sabbani, duk wanda ya zagi Ali ne ya zaga. To yanzu wannan bakin munafikin Jalo Jalingo wallahi ya zagi Annabi. Me hukuncin sa? Hukuncin kisa. Annabi ya ce man sabba aliyan faqad sabbani. Wannan hadisi akhrajahu al-Imam Ahmad fi musnadihi. Wallahi Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi. To yanzu wannan da kuke gani Jalo Jalingo nan, da ana bin shari'ar musulunci, wallahi hukuncin kisa ne, domin zagin Sayyidina Aliyu zagin Annabi ne. In ji Annabi ya faɗa man sabba aliyan faqad sabbani. Kuma duk abin da Annabi ya tabbatar da shi wajibi ne ya tabbata. Yanzu misali akwai wanda ba garin su ɗaya da Annabi ba, ba jinin su ɗaya da Annabi ba, amma Annabi ya ce daga yau jininka ya zama jinina, kuma ya riga ya zama. Waye wannan? Shine Salmanul Farisi. Shi daga Iran ya taso, Iran nan ƙasar Iran ya taso, ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har garin Makka, har garin Madina, ya zo ya samu sayyidina Rasulullahi Salmanul Farisi. Da matsayin ya kai matsayi, isa ta kai isa, Annabi ya ce daga yau na mai da kai jinin jikina. Salman al-Farisi, daga yau na mai da kai ahlul baiti. Annabi ce Salmanun minna ahlul baiti, daga yau Salman ya zama dan cikin gida, ya zama ahlul baiti. To tunda Annabi ya mai da shi ahlul baiti, ai magana ta riga ta ƙare. To Annabi ya ce man sabba aliyan faqad sabbani, duk wanda ya zagi Aliyu ni ya zaga, duk wanda ya zagi Aliyu ne ya zaga. To menene hukuncin zagin Annabi? Man sabbar rasula yuqtal musliman kana aw kafiran. Duk wanda ya zagi manzon Allah kashe shi ake, musulmi ne ko kafiri ne. To in dai haka ne, ya kamata Jalo Jalingo a kai shi kotun musulunci, shi ma a yanke mai hukuncin kisa, domin Jalo Jalingo ya zagi Sayyidina Aliyu, kowa ya ce ma Sayyidina Aliyu munafiki. Kuma ga hadisin Abdullahi Jadali, hadisin da Ummu Salma ta rawaito, ta ce ayusabbu rasulullahi fikum, yanzu a rinka zagin manzon Allah a cikin ku? Abdullahi Jadali ya ce ma'azallah, Ina neman tsari da Allah a ce ana zagin annabi a cikin mu. Ummu Salama ta ce mai sami'tu Rasulallah, na ji manzon Allah ya ƙuli yana cewa man sabba aliyan, duk wanda ya zagi Aliyu faqad sabbani, ni ya zaga. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya fitar da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wahabiyawa ba sa yi? Ba sa zagin Imamu Ali? Ba sa zage shi? Ba sa yi? Tabbas suna yi. To saboda haka yan uwa, mu yi haƙuri, zan dakata a nan. Akwai ayyuka da yawa a gabana kamar yadda muka sani. Allah ya taimake mu, Allah ya biya mana buƙatunmu na zahiri da na baɗini, alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Masu neman addu'a wurin mu, Allah ya tabbatar musu, alfarma shugaba jagaba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Akwai wani ɗan uwa da ainihin mahaifiyarsa ba ta da lafiya, ciwon iska yana damunta, ya kira mu muka yi addu'a kuma Allah ya warkar da ita, alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya yo mana a ainihin test, yanzu ya ce ya ji daɗi, ya ji daɗi. To da Allah mu ƙara sa ta a cikin addu'a. Muna fata Allah ya ƙara baki lafiya, Allah ya ƙara baki lafiya, alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Lallai yana da kyau dukkan malami da ɗalibi mu yi sana'a, mu yi karatu, mu yi ibada, mu so manzon Allah. Mu yi sana'a, mu yi karatu, mu yi ibada, mu so manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko mu taimaka ma al'umma. Wannan shine abin da ya dace mu riƙe, mu tafi akan wannan. Duk mutumin da ka san ba za ka iya bashi abin hannunka ba, kar ka ƙwace mai nasa. Amma in sana'a ne tsakaninku ko wani harka ne haɗa ku tsakaninku, babu laifi ku yi a tsakaninku. Duk mutumin da ka san cewa in ya faɗi ba za ka iya taka, ba za ka iya ɗaga shi ba, kar ka taka shi. Duk mutumin da ka san in yi aikin alheri ba za ka yaba ba, to kar ka zama kana kushe shi ko kana faɗan mummunan magana a kansa. Sannan duk mutumin da ka san ya taɓa aikata maka wani mummunan aiki, ya taɓa aikata maka kyakkyawan aiki, daga baya ya zo ya maka mummunan aiki, to ka kalla kyakkyawan sai ka shafa mummuna. Shine manzo Allah yake cewa wa atbi alhasanata wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha. Ka duba mummunan aikinka da kai, ka shafe ta da kyakkyawan aiki. Saboda haka Allah ya ƙara mana soyayya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Mu kwana lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.